Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwar Raihana. Babi na 12. Tuni Khalifa ya koma bakin aikin shi cike da alhinin rayuwar Raihana. Ga nakasa, ga hawan jini, sannan ga maraici na uwa da uba da rashin dangi. Tausayi ba zai bar shi ya ci gaba da ganin Raiha cikin wannan halin ba. Ta rame ƙwarai, ita dama shiru-shiru jiki ba jiki ba. Yanzu abin ya koma daga i sai a'a. Sai da Baba Dakta ya sa aka soma rubuce mata Alƙur'ani tana sha tsayin sati 2. Hatta Abida ta rage rashin mutuncinta. Don ganin Raihan a yanzu kam wani ɗan adam bai da abin da zai ɓata mata rai da shi. Ko yanka ta za ta yi, ba za ta ɗaga ido ta kalle ta ba, balle ta san tana yi. Tun da ta jure rabuwa da iya da baba, to menene ma ba za ta iya jure shi a rayuwar duniya ba? Duniya ta fita a kanta. Sai fatan cikawa da imani. Sati 2 bayan nan suka koma makaranta suka soma shirin zana jarabawar shiga aji shida. Rahana kan ba fus, sakamakon bai yi kyau ba. Sun ba ta maimaicin shekara guda, yayin da su Abida suka shige aji shida suka bar ta a aji biyar. Amma maimakon Baba Dakta ya yi faɗa kamar yadda suka zata, sai ya ce, "Raihanatu, a hakan ma kin yi ƙoƙari. Allah ya yi miki mai kyau a duniya, mai kyau a lahira. A dalilin juriyarki kan ƙaddarorinki da kyawawan halayenki." Sati 2 Khalifa bai zo gida ba, ba don komi ba sai don baya son abin da ke zuciyar shi akan Raihana ya fito sarari. Ya zo wani limit da ba zai iya ɓoye soyayyarta ba a zuciyarsa. In kuma har ya yi ƙoƙarin ya ɓoye ɗin, to za ka iya karantar hakan a cikin ƙwayar idanuwansa cewa yana so, kuma yana tausayin Raihana. Haka nan ya samu kansa da wani sabon tunani. Wato ya kai Rahana waje masu jajayen kunnuwa su duba larurarta. Babu cutar da ba ta da magani, likitocinmu ba fin su ƙwarewa aka yi ba, kayan aiki ne ba mu da su kamar sauran ƙasashen da suka ci gaba. Daga fara aikin shi zuwa yanzu, ya san yana da akawunt mai nauyi don ba shi da almubazzaranci kuma babu nauyin kowa a kansa. In ma ya ƙaƙare, ya tabbata Baba Dakta zai agaza masa in ya gaya masa ƙudurinsa. To amma Raiha ta balaga, shekarunta 16. Ya za a yi Baba Dakta ya yarda su tafi wata uwa duniya tare? Duk da neman magani ne, wata zuciyar ta ce, to ka fito fili mana ka sanar da Dadi kana son ta. Ya aura maka ka tallafi rayuwarta da taka. In ta zama matarka shi kenan babu sauran shinge. To amma anya ba ta yi ƙanƙanta ba, ya tabbata ko Dadi giyar wake ya sha ba zai aurar da Raiha a waɗannan ƙananun shekarun ba. Don haka furtawar ma ba ta da amfani. Da ya kwashi wata ɗaya bai zo gida ba, kewar shi ta damu al'ummar gidan. Kada Aziza ta ji labari, duk sanda Mami ta kira wayar shi sai ta ji ta a kashe. Haka in ta yi amfani da social network baya responding. Zuciyar uwa ba irin tunanin da bata yi ba. A yau dai ta kasa daurewa ta samu Dadi da zancen. Ya ce lafiya ita ke ɓuya Asma'u, amma ba rashin ta ba. Duk da haka ta kasa sukuni. A ranar Alhamis Dadi ya ɗaga ƙasar waje domin halartar taron All Student da za su yi. Kwanan shi ɗaya da tafiya, ta ɗauki hanyar Abuja ita kaɗai a motarta. Tana tafe tana zancen zuci. Khalifa na kwance cikin kujerunsa baƙaƙe. A gabansa ashtray ne na silba wanda ke cike tab da guntattakin sigari. A wannan lokacin ma abin da yake ta yi kenan, wato gajimare da hayaƙi. Ya yi baƙi ya bar ƙasumba ta cika masa fuska. Wannan kwantaccen gashin nasa duk ya kanannaɗe saboda rashin gyara. Falon kaca-kaca ga kuma ƙura da kayan wuta suka yi. Dan ya hana yaronsa Jibril shigo masa ɗaki balle ya gyara masa, sai idan shi ya kira shi a waya ya sayo masa abinci. Ƙararrawar shigowa falon ta yi ƙara, ta yi ta sake yi, yana kwance bai motsa ba. A zatonsa Jibril ne, alhalin ya san ya hana shi zuwa inda yake in ba shi ya kira shi ba. Farar singileti ce a jikinsa da dogon baƙin wando. A fusace ya miƙe ya buɗe don ya yi masa marin da uwarsa ba ta taɓa yi masa ba. Amma sai ya yi tozali da tashi uwar wacce ko cikin mafarkinsa bai zaci ganinta a nan ba. Kallon shi kawai Mami ke yi, bayan mintuna 3 ta bi gefen shi ta shige falon ba tare da ya ba ta damar hakan ba. Sai ta fara kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Smoking Abdallah. Sai ta zube cikin kujera ta saka mishi kuka. Jikinsa ya yi bala'in yin sanyi, ya zube a gabanta ya kwantar da kai a cinyoyinta. Cikin matsanancin tashin hankali, mahaifiyarsa na zub da hawaye a dalilinsa.
Ta ƙara ɗago ido ta dube shi. Ashe mashayi ka zama, shi ya sa ba ka neman mu? Abdallah, tun yaushe kake shaye-shaye ban sani ba? Me ya kawo ni ganin wannan baƙin cikin? Me ya kawo ni ni Asma'u? Sai ta miƙe za ta fice idanuwanta jage-jage da hawaye. Da hanzarin gaske ya cin mata ya runguma ƙafafuwanta. Wallahi mami ki yarda da ni. Ban taɓa shan abin da zai fitar da ni daga hankalina ba. Mami, damuwa ce, bana cikin sukunin da zan iya sarrafa kaina. Ina sha ne kurum don ta rage min damuwa. Sigari ce kawai, wallahi mami idan na taɓa shan wani abu bayan ita Allah yi miki sakayya akan tarbiyyar da kika bani. Ta tsaya da kukan, ta shiga nazarin falon baki ɗayansa cikin baƙin ciki marar misali. Ta ce menene haka, me zan gani haka, ƙazami kuma ka koma? Me kake yi yau a gida ranar aiki baka je ofis ba? Bai ba ta amsa ba don bai san me zai ce mata ba. Ta girgiza kai ta ce ai shi kenan ni zan tafi, dama na zo in duba lafiyarka ne. Don na san haka kawai ba za ka ƙi gaishe mu ba, to na gani lafiyarka ƙalau. Ba mu isa ba ne kawai mu ji damuwar taka, ka gwammace ka lalata rayuwarka. Da hanzari ta fita, ba ta bar shi ya yi wani furuci ba. Kayan da ke jikinsa kuwa ba za su bar shi ya bi ta ba, ko hutawa ba ta yi ba, ko ruwa ba ta sha ba. Ta ɗauko hanyar Kano. Allah ne kawai ya kawo Mami gida, amma ba natsuwar zuciya ba. Wai ɗan da ta haifa ne yake shan taba, ba ta taɓa sani ba. Ko tun tsawon yaushe yake sha oho. Duk tsantseninta a kan 'ya'yanta, duk jan su da take a jikinta don su zama abokan rayuwarta, a yau Khalifa ya nuna mata aikin banza take. Ya nuna mata yana da wata damuwar da bata isa ya gaya mata ba. Ya gwammace ya mutu a cikinta. Da asubahin ranar ta ji Malam Ɗahiru ya buɗe gate. Ta ɗaga labulen ɗakinta tana kallon shigowar motar shi. Wannan ya tabbatar mata tafiyar dare ya yo, sai ta ji tausayi ya tsirga a zuciyarta. Har ya fito daga motar ya rufe ya rataye baƙar jakar shi ya shigo reception tana kallon shi. Ta koma bakin gadonta ta zauna, ko minti 2 bata yi da zama ba ta tsinkayi sassanyar sallamarsa a ƙofar ɗakinta. Babu kuzari sam a jikinta, ta ce yes, come in. A yadda ya shigo ɗin cikin kayan da ta baro shi ne. Baƙar rigar sanyi kawai ya ɗora a kai, wadda ta iso har gwiwarsa. Baƙin gilas da baƙin kwaba talkami. Sai ta nuna mishi toilet ɗinta, tana daga zaune. Ka je ka yi alwala. Ka yi wanka, sannan ka zo mu yi magana. Maimakon ya shiga nata toilet ɗin sai ya juya nashi ɗakin ya bi umarninta. Ya idar da sallah ya addu'o'i masu yawa yana roƙon Allah ya sa Mami ta fahimci ba shi ya ɗora a kan shi damuwar ba. Allah ne ya ɗora mishi. Sannan ba shi da ƙarfin zuciyar da zai sarrafa ta ko ya ɓoye ta. Su kuma ba za su iya yi masa maganinta a wannan lokacin ba. Don haka ba zai iya faɗa mata ba, don faɗar ba za ta yi wani amfani ba. Mami ta ji shiru-shiru Khalifa bai fito ba, ta kasa haƙuri ta biyo bayan shi har ɗakin nasu. A lokacin shi yana shirya abin da zai gaya mata ne, don ba zai iya gaya mata gaskiya yanzu ba. Ya san Mami da boko kamar Ibrahim, cewa za su yi Raihana ba ta isa aure ba ko su kushe zaɓin nasa ko su ce ta yi ƙarama. Don haka tuni ya tattara abin da zai gaya mata daidai lokacin da ta zauna gefen sofa ɗinsa. Ya shafa addu'a ya ce, Mami kin zo lafiya? Ta ce, da ban zo lafiya ba za ka ganni ne har ɗakinka da ƙafafuwa na iye? Ya yi murmushi. Mami kin tayar min da hankali Allah, da baki tsaya kin ji uzurina ba balle damuwar da ke damun nawa. Mami, in kika yi fushi da ni ina zan sa raina? Jahannama fa mami, babu ni babu jin ƙamshin aljanna. Mami don Allah kar ki ƙara yin fushi da ni, kin ji mami? Jikinta ya yi sanyi ƙalau ta ce menene ke damun naka? Ya ce mami soyayya. Sai ta yi murmushi ta ce alhakin Hibba ne. Wacce mai tsautsayi ce again? Ya ce mami ban same ta ba an kasa ni. Ta ƙara yin murmushi ta ce ba ita kaɗai ce ɗiya mace a duniya ba. Allah ya sa hakan ya zama mafi alkhairi. Wani zubin in Allah ya tsara abu sai ka ga na gaban ya fiye maka amfani. Ni tuni ai na yi maka mata Khalifa, jira nake ka zamo daidai tukunna kafin in gabatar maka da zancen. Cikin Khalifa ya karta, ya bala'in kaɗawa. Da sauri ya ce, "In mami, bar zuciya da abin da take so. Har yau ɗin dai da nake gaya miki, ban fidda rai da samunta ba. Wani sanadi zai iya zuwa idan har matata ce Allah ya bani in aure ta. Tunda an ce matar mutum kabarinsa.
Yaya sunanta? A ina take? Dattijo, su waye iyayenta? Ya ce, Mami, tunda a yanzu ba ni da damar aurenta, sanin waɗannan amsoshin ba zai amfane ki da komai ba. Cikin rashin damuwa da lamarin ta miƙe tana faɗin, to Allah ya maganta maka. Ni na ɗauka wani muhimmin al'amari ne, zancen Radiya kuwa na baka sati har 2. Ka yi tunani a kai. A cunkushe da zancen ya ce, Radiya kuma gaskiya Mami ba na son ki sa ranki ga abin da ba zai yiwu ba. Matakin iliminta ya wuce wanda nake so a macen da zan aura kafin in aure ta. Na fi son duk wani ilimi da mace za ta yi bayan sakandare ta yi shi a gidana. Kuma da kaɗan na girme ta, in zan iya tunawa shekara 3 na bata. Haba Mami, ai an daina irin wannan haɗin auren yanzu a ƙauye ma ba a birni ba, gaskiya ta min tsufa. A maganar ka ba, ban zaci akwai irin wannan tunanin ba. Na abubuwan da aka yi a can wani ƙarni can da ya shuɗe, na soyayyar ma yaya aka ƙare da shi balle na haɗi. Ki bar ni kawai, in na samu wacce za ta maye min gurbinta, da kaina zan gaya miki. Amma don Allah Mami kada ki ƙara ɗaga maganar nan, kada zumuncin da ke tsakaninku da mamanta ya lalace akan abin da ba zai yiwu ba. Cikin mamaki Mami ta ce, ni kake cewa haka dattijo? Da sauri ya gyara kuskurensa da cewa ba nufina ba ki da iko a kai ba ne Mami. Kawai ina gaya miki abin da zuciyata ke gaya min akan maganar. Ki yi haƙuri idan kalamaina sun ɓata miki rai. I'm sorry Mami. Ki yi haƙuri don Allah. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta fita. Allah kaɗai ya san abin da take saƙawa da warwarewa a zuciyar nan tata. Mami na son 'ya'yanta matuƙa, tana kishin su irin kishin nan mara amfani, wanda ya kimtsa mata tunanin cewa da aƙidar cewa ba za ta bari su auri waɗanda suke mutuwar su ba, sai waɗanda ke son su, don kar su raba ta da su. Irin 'yan uwansu su Hibba, Nabila da Radiya, ɗiyar aminiyarta Dr. Halima wacce ta ƙi auren minista saboda mahaukaciyar soyayyar da take yi wa Khalifa. Mami na da wannan ƙudurin cikin ranta tuni, wanda kuma take da yaƙinin ko za ta yi yawo tsirara ne sai ta cika shi saboda masifar son da take wa 'ya'yanta. Asabar 5 ga watan Yuli rana ce ta ziyarar 'yan makarantar kwana. Khalifa na tsaka da aiki a ofis kiran Mami ya shigo wayarsa, ya dakatar da komai ya ɗaga ya fara gaishe ta. A gurguje ta amsa tare da cewa, an zaɓe ni zuwa karɓar award a ƙasar waje, za mu tafi har Dadi gobe insha Allahu, so ba za mu samu zuwa ma yara visiting Katsina ba. Shi ne na ce ko za ka samu sararin leƙa su can Katsina tun da ba ranar aiki ba ce. Khalifa ji ya kamar yana yawo a kan gajimare don daɗi, ga dama ta samu ta ganin Raihana, wadda yau sati 6 kenan bai ɗora ido a kanta ba. Ba da tsimi ko dabararsa ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.